To sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, domin yanzu labari yake tsakanin da cewa fa bom ya fashe a masallaci a Maiduguri, wanda kai tsaye sanadiyar rayukan mutane da yawa, kuma a halin yanzu akwai mutane da ke cikin asibiti ana musu treatment. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A halin yanzu labarai mabambanta suna yawo da ke cewa suna faɗan adadin mutanen da suka rasu, amma a zahirin gaskiya ba kowa ne zai iya gaya maka adadin mutanen da suka rasa rayukansu ba in dai ba wanda suke wajen ba. Domin a kowanne suna cikin asibiti suke rasuwa. Kuma kada ku manta, wannan abin na zuwa kwana 2 bacin da aka sace wasu 'yan maulidi a jihar Plateau. Ina ga sun kai su 28. To ga kuma yau an je an jefa wa masu sallah bam a masallaci. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan bam ɗin ya fashe a masallacin Juma'a da ke kasuwar Gamboru da yamma yamman nan. Wasu mutane sun ce zuwa aka aka binne wannan bam ɗin, wasu kuma suka ce fa ɗan ƙunar baƙin wake ne shiga da bam ɗin fa ita yadda jama'a. A har yanzu jami'an tsaro tuni sun zagaye wajen, kuma wanda suke da rashin lafiya tuni an kai shi asibiti, wanda kuma suka cika ana ƙoƙarin a nemo 'yan uwansu haɗa su da su domin a gaya musu abin da ya faru. Yanzu Allah na tuba, a ce mahaifinka na daga cikin wanda suka rasu, ko ya fita kasuwa ka ji an ce an kashe maka mahaifinka, ya zaka ji, ko ɗan uwan ko kuma wanda ka sani? Akwai matsala sosai a Najeriya. To yadda 'yan ta'addan suka saba yi shine idan har suka tura aka yi wannan aka aika, nan da awanni kaɗan za su fito su ce su ne suka yi, 'yan Boko Haram ne su suka yi, 'yan ISWAP ne ko 'yan Mamiya su ce su suka yi. To har yanzu ana tunanin waye wannan aika aikar. Duk da wasu mutane suna ganin da cewa 'yan Boko Haram ne, amma har yanzu ba a tabbatar da wanda ya wannan aika aikar ba. Duk da abin a masallacin Juma'a ya faru, wasu Kiristocin yanzu hankalinsu ya tashi domin bikin Kirsimeti za su yi gobe, kuma sa tsoron kawai wani abin ya zo ya same su. Wanda ko wannan kaɗai na ƙara tabbatarwa da duniya da cewa fa wannan hare-haren da ake da kashe-kashen da ake yi a Najeriya ba musulmi ba Kiristoci kaɗai ake kashewa ba, har da musulmi ake kashewa. Na haka dai ku yi sa da ku idan wani sabon abu ya fito zan sanar da ku nan ba da daɗewa ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya cika wanda suka riga mu gidan gaskiya, sannan Allah duk wanda ke nufin Najeriya da sharri, Allah ka mana maganin shi, kawo mana kwanciyar hankali da zaman lafiya. Na gode.